Yi wa mace kaciya na daga cikin hanyoyin tauye wa mace haƙƙinta. Yi wa mata kaciya na haifar da matsaloli da suka haɗa da yoyon fitsari, samun matsaloli a duk lokacin da mace take ganin jininta na wata-wata, samun matsaloli wajen haihuwa, jin zafi a lokacin yin jima'i da dai sauransu. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Yi wa mata kaciya na ƙara yawaita a Najeriya yanzu da kuma illolin da hakan ke haifarwa, in ji masana. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun koka a kan yadda kaciya ga mata ke ci gaba da samun wurin zama a Najeriya. Ƙungiyoyin sun koka da haka ne a wani taron wayar da kan mutane a kan sanin illolin da ke tattare da yi wa mata kaciya da ƙungiyoyi mai zaman kanta ta TBI ta shirya tare da haɗin gwiwar Asusun Kula da Al'amuran Yara Ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya (UNICEF) a birnin Ibadan da ke jihar Oyo. Shugaban ƙungiyar TBI, Dare Adaramoye, ya ce alƙaluman da UNICEF ta fitar sun nuna cewa har yanzu akwai mata da dama da ake yi wa kaciya a jihar ta Oyo. Adaramoye ya ce duk da cewa a shekarun da suka gabata an samu raguwa a yawan matan da ake yi wa kaciya, sai dai har zuwa yanzu ana yi wa mata da yawa kaciya a jihar. Ya ce akwai wasu al'adu da mutane suka yarda da su wanda ke sa ba za su iya bari ba idan suka haifi 'ya'yansu. Ba gaskiya ba ne cewa yi wa mace kaciya na hana ta neman maza ba, amma tarbiyyarta ta gari daga wajen iyaye ne ke hana hakan faruwa. Yi wa mace kaciya na daga cikin hanyoyin tauye wa mace haƙƙinta. Ya ce yi wa mata kaciya na haifar da matsaloli da suka haɗa da yoyon fitsari, samun matsaloli a duk lokacin da mace take ganin jininta na wata-wata, samun matsaloli wajen haihuwa, jin zafi a lokacin yin jima'i da dai sauransu. A nata tsokacin, shugaban ƙungiyar Musulmai Mata ta Najeriya, Airat Ogungbenro da ke Ibadan, ta ce kamata ya yi a yi taron wayar da kan mutane illar yi wa mata kaciya zuwa karkara a jihar Oyo. Ogungbemiro, wacce ita ce tsohuwar shugaban hukumar kare haƙƙin yara ta jihar ta Oyo (CPN), ta yi kira ga mata da su yi gaggawar kai ƙara ga jami'an tsaro a duk lokacin da aka tilasta su su ba da 'ya'yansu mata domin yi musu kaciya. Muna buƙatar mata da aka yi wa kaciya da su fito su bayyana illolin da suke fama da su a dalilin kaciyar da aka yi musu. Yi wa mace kaciya na tauye haƙƙinsu a ƙasar nan. Da fatan iyaye za a kula kuma da fatan za a daina wannan ɗabi'ar.